Masu kallo da sauraron gidan rediyo da talabijin na Mahasa, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na daren Juma'a a wannan makon, tare da ni Safiyanu Haruna Kutama da nake gabatar muku da shirin a kowane mako, wanda a wannan makon muna tare da Malam Awaisu Ashiru Suleiman, malamin addini a nan jihar Kano. Za mu kasance da shi tsawon rabin sa'a dangane da maudu'in da muka ɗauko. A kar makallahu, sallama da masu sauraro, barka da shigowa cikin shirin daren Juma'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, malam, a wannan makon mun ɗauko maudu'i akan taimakon marayu da shiga lamuransu da bibiyar halin da marayu ke ciki. A tarihin addinin Musulunci, ya za a bayyana mana yadda asalin taimakon marayu ya ɗauko tarihi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum. Alhamdulillah, kamar yadda Malam Sufiyan ya tambaya kan sha'anin maraici ko kuma taimakon marayu ko asalin taimakekeniya na maraici a tsarin addinin Musulunci. A farko, a tsarin addini, wane ne maraya? Shi maraya shine wanda ya rasa uba a lokacin da yake da ƙanƙanta shekaru. Wannan shine hakikanin wanda shari'a ta sani a matsayin mai maraya. Saboda kaga kenan wanda ya rasa uwa ba za a kira shi maraya ba. Sannan wanda ya rasa uba a lokacin da ya kai shekarun hankali ko balaga, shi ma ba za a kira shi mai maraya ba, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yutma ba'da hulmin, babu maraici bayan ɗaya balaga. So inda ɗaya riga ya zamo baligi sai ya rasa mahaifinsa, to a shara'ance ba za ka kira shi maraya ba, sai dai mu kira shi maraya ta siffar majazi, ma'ana za a ce ya yi rashi, tunda akwai maraya na haƙiƙa, akwai maraya na majazi. Shi maraya na haƙiƙa shine wanda muka ambata yanzu, wanda ya rasa uba a lokacin da yake da ƙanƙantar shekarun da bai zamo baligi ba. Amma shi wanda yake maraya majazi, wani ma da ɗansa shi ma in ya rasa mahaifi ce maka shi ma marayan Allah ne. Eh, maraya ne amma majaziyan ne kawai, a raye ya yafa, amma shari'a bata gamsu da cewa shi maraya ba ne. Sannan kaga zai nuna mana wanda ya rasa mahaifiya ba za a kira shi maraya ba, saboda bai rasa abin da zai iya tafiyar da rayuwarsa ba. Shi uba ai shi ne jagora, shi yake samar da dukkanin abubuwan da ɗa zai iya tafiyar da rayuwarsa har ya kai a tudun mun tsira. So shi ma a Musulunci rashin uwa ba a kiransa mai maraici, ko da kusan da uwar ta rasu ta bar yara wanda suke mai ƙanana ne, in dai mahaifinsu yana da rayuwa, to a shara'ance wannan ba za a kira shi mai a maraya ba. To kaga wannan ya nuna mana maraici kenan yana faruwa ne daga sanda yaro ya rasa mai mahaifi kuma yana cikin shekaru na ƙanƙanta, bai zamo baligi ba. Amma da ya zama baligi ya rasa mahaifi, to ya fita daga cikin sahun mai maraici, bisa wancan hadisin da muka kawo cewa la yutuma ba da hulmin, ba a maraici bayan ɗa ya zamo baligi ya mallaki hankalin kansa. To wannan shine a taƙaice. Sannan abu na biyu, za mu ga ayoyi a cikin Alkur'ani da yawa da hadisai sun yi bayani akan mahimmancin kula da maraya da kuma taimakonsa. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin ayoyi da yawa, cikin waccan ayat ta cikin Alkur'ani da yake cewa amma yatima fala taqhar, ko kada a zalunce shi, a yi masa zance na tausasawa, a kula da shi, a mu'amalance shi mu'amala ta rahama. Sannan manzo Allah sallallahu ya ƙara faɗa a cikin hadisi, ce ni da mai kula da maraya ko taimakonsa ka hatain, sai nuni da sabbaba wal wusda, sai dan buɗe tsakaninsa haka, kaga tazarar wannan da wannan ai akwai makotaka ko. To manzo Allah yake cewa duk wanda yake kula da maraya yake tallafa masa, to zai samu tukuici na makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. To sannan shi taimakon da aka yi tambaya a kai, ya za a taimaki marayar? Za a taimaki maraya ne na farko ta hanyar ciyar da shi, shine an nafaka, a bashi at-ta'am, sannan a bashi sutura, a bashi gurin kwana, a bashi ilimi, sannan a koya mar ɗabi'u wanda suke kyawawa da lafiya. Duk yana cikin, an ce ci da sha, lafiya ta riga ta shiga ciki. To kuma za mu ga shi ma ɗan da yake da iyaye, ai abu uku ne wajibi akan iyayen. Shi ma kuma wajibcin yana fara daga sanda da aka haife shi zuwa sanda zai zama mai Baligi.
Baligi.
To kaga shi ma sai maraya aka dora shi akan wannan mizanin cewa a tallafe shi daga kankanta shekarunsa zuwa ran da zai balaga.
Ranar da zai
In ya balaga shikenan ya fita daga siffa ta me Maraici.
Ta maraya.
Shari'a ba za ta ƙara kiransa a matsayin me maraya ba. Kaga zai fita ya dogara da kansa, an saita mar rayuwa ta ilimi ko ta sana'a ko ta kaza, zai je yadda zai dogara da kansa.
Ya san yadda zai nema.
To shi ma wanda yake da uba, ai haƙƙin ɗa akan iyaye uku ne dama: a bashi tarbiyya jasadiyya, a bashi tarbiyya aqaliyya, a bashi tarbiyya ruhiyya. Tsaftar jikinsa, a kula da hankalinsa, a gina man ransa, ya san Allah, ya san annabi, ya san shari'a, ya san girmamawa, ya san wajibi, ya san haramin, ya san kaza. To wannan shine akhlaq din. To irin aikin da ake yi wa ɗan da yake da uba har ya girma, to kwatankwacin wannan abin shi ma haka ake so me duk wanda yake cikin maraici kai ya rasa me wancan gatan, kai ya rasa ci, kai ya rasa sha, kai ya rasa sutura, kai ya rasa gurin zama, kai ya rasa ilimi.
Kada ya rasa
Saboda me? Da maraicinsa a tallafa masa duk abin da ake bawa mai iyaye, shi ma a samu wata al'umma ta ɗauki wannan me gaɓara al'amuran, domin alal aƙalli abin da manzala ya faɗa, samun makotaka da shi ai ba ƙaramin riba ba ne ba a rayuwar ɗan adam, a ce ya samu makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya kula da irin wannan al'amura.
Na'am. To malam, ya za a bayyana yanayin wato yanda mutane suke shiga maraici? Like za ka ga mutum yana shiga kadaici da na damuwa da sauransu, wanda kuma a gefe guda za ga al'umma sun wofantar da rayuwar maraya a wannan lokaci.
To gaskiya wannan batun yana da muhimmanci. Shi ka san ganar da mutum abu muwafaka ce ta Allah. Wani sai a bashi tarin abin da zai iya taimako, amma bai san ta inda zai fara ba. Bai san ta inda me zai taimakon ba, kuma ba zai iya tambayar cewa ina da kaza ko ina da shiri kaza ko wani adadin abu da nake so in sadaukar, wani abu ya kamata me in kalla. Shine abin da yake bamu dan tasgaro. Yanzu misali idan muka ɗauka a cikin sha'anin maraici, baya ga wannan ayoyin da muka faɗa misali da kuma ragowar hadisai, shi akwai al'amura guda uku ko mutane guda uku wanda a rayuwa idan ka wofantar da rayuwarsu, to musibu da matsaloli za su yawaita a cikin al'umma. Na farko maraya, na biyu wacce take zawarci, na uku ɗan da yana da iyayen ma amma yana son ya karatu ya rasa yadda zai. To duk tushen matsalolinmu kuma a wannan guda uku ne. Da haka duk inda ka ga wanda suka ci gaba a ƙasashen duniya, za ka ga suna kula da wani asusu wanda suke tallafa wannan ɓangarorin guda nawa? Guda uku a rayuwa. So shi marayan da ka wofantar, ka je ka ilmantar da naka, ka ciyar da naka, ka tafasar da naka, yana kuma rayuwa yana makotaka da 'ya'yanka. To duk abin da kake gina wa nakan fa, in baka yi wasa ba, shi in ya rasa wannan abun zai mu'amalance su ne.
Sosai sosai.
Ko saboda ka zai iya yanka da gari ne.
In ya zama nagari, 'ya'yanka
In bai zama nagari ba, maganan ci ni na killace na wani ilimantar da na wannan shine babban kuskuren da muke a rayuwa. A in dai kai ka kawwame kanka amma makocinka akwai matsala ta tarbiyya ko akwai matsala ta mu'amala, to wallahi baka sha ba. To shi isa dole a rayuwa sai an tsitsinci irin wannan ta hanyar me, ko a kuɗin zakka ne ka bayar ka tallafi maraici ko ka tallafi ɗaliban ilimi, ai ya halatta. Wa bin sabili kenan zaka iya yi, tunda yanzu ba magana yaƙi ake ka sai takobi ko ka sai kaza ba. Ilimantar da al'umma su san Allah, su san shari'a, su samu tarbiyya, su san akhlaq, su san rayuwa. To kaga duk maraya yana me, yana da buƙatar wannan. Don haka yana da muhimmanci gaskiya duk wanda Allah ya wassare musu su kalli iya gwargwadon abin da za su iya tallafawa na ɗauke 'ya'yan da suke marayu, a ba su karatu, a samar musu da sutura, a samar musu da walwala, su ji cewa kamar ba su rasa me, ba su rasa iyaye. Tun daga wancan alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya anil hawa, annabi ya tallata cewa wanda yake so ya samu makotaka da ni to ya jibinci lamarin me, ya jibinci lamarin maraya. To kaga marayan nan ba abun wofantarwa ba ne, kuma kula da shi mutum saka hannun jarinsa ne wanda zai tsinta a ranar me, a ranar alkiyama, wanda manzo Allah ya riga ya faɗa, Ubangiji ya ga mana ayoyi da yawa, kar a kyare shi, kar a aibata shi, kada a wulakantar da shi, kada a zalunce shi, kada kuma a yi masa wani abu da zai ji cewa ya rasa me, ya rasa iyaye. To kagan an bar maraya ya shiga wani yanayi, kuma zo ana ta cewa a dan wane ne ya kaza ya kaza, da an tallafe shi da kankanta shekarunsa and an gina masa zuciyarsa da rayuwarsa, ya san komai, ya zama me, nagartaccen mutum. To haka sha'ani yake akan wacce ta rasa miji tana zawarci. Shi ma za ga al'umma ba sa gano illar me Illar wannan al'amarin.
Malam, ita ma nan za a iya kira ta da marainiya?
A'a, ina gaya maka misali abubuwan da idan al'umma ta kula da su za a zauna lafiya. Daga ciki shine muka kawo me? Maraici.
Maraici.
Na biyu zawarci.
Zawarci.
Na uku jahilci. Wannan abubuwa guda uku duk wata matsala take faruwa ɗayan wannan ne. Saboda shi misalin ɗan adam ya lalace, zai zamo balɗajiyin, ko ya dabanci, ko ya zamo ɓarawo, ko ya zamo kaza. A ƙarshe wa ke illatawa? Al'umma ce take zamo cikin barazana. Idan mace take zawarci baka tallafe ta ba, ko ta zo ta shiga gari ta yi wani abu, ta kawo al'umma ɗin da ba nasu ba, a ƙarshe nan ma dai matsala me ta faru.
Kowace hanya za ta iya bi domin ta kare. Sosai.
To sai wata ta zauna shekara 5, 10, 20, amma wanda zai bata sabulun wanka ₦500, kuma da ta yi wani abu ɗan ƙanƙani sai ka ji me?
Gaskiya dai. Sai ta shiga bakin al'umma.
Ana ta wannan ɗinta. To amma me aka yi aka tallafe ta dan a hana ta me wannan abubuwan da suke? To haka an ka ɗauki wanda shi kuma ba ma uban ya rasa ba, ai akwai wanda suna da iyayen, suna son karatu, suna da ƙwaƙwalwa, amma sun rasa me? Mai tallafa musu.
Sun rasa, Gata.
Su ma suna nan suna garari a cikin me? A cikin al'umma. Yau za a ce an tsince su, an tsince marayun nan, an kula da wa'ancan zaurcin, to sai ga me? Wasu musifin Allah me ya takaita mana su, ya ɗauke mana su.
Ya ɗauke.
So da haka wannan su ne muhimman abubuwa wanda ya kamata a ce al'ummar musulmi sun farka a kansu, sun yi wasu kwamitoci a matakin unguwanni ne, a garuruwa ne, a jihohi ne, don ya zamo ana ba da wani kulawa ko gudunmawa ko ta mu'assasa da za ta dinga kula da tallafar irin wannan al'amuran domin al'umma su zauna lafiya. Ubangiji ya farin ciki, manzo Allah ya farin ciki da cewa ana yin ta'awuni, ana taimakekeniya, ba kawai gudun ya da kanin wani ake ba, kashin dankali babba kan ƙarami. Saboda kullum a rayuwa sai ka kalli gaba, sai ka kalli ba. Wani shi ne tarbiyya ta addinin musulunci.
Gaskiya dai kam. Masu kallo da sauraron mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin daren Juma'a a wannan makon tare da ni Safiyanu Haruna Kutama, inda muke tattaunawa da Malam Awaisu Ashiru Suleiman, malami a nan jihar Kano, a cikin shirin namu na daren Juma'a, maudu'in mu mai taken taimakon maraya da shiga cikin lamuran saka inda na'in. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa masu kallo da sauraron mu. Idan yanzu ka kama mu, kuna tare da shirin daren Juma'a daga nan Muhasar Rediyo da Talabijin tare da ni Safiya na Haruna Kutama. A karamakan lau, mun dawo a cikin wannan shiri na daren Juma'a. Za ka ga a wasu lokutan ko da ɗanwa da ɗan ƙani ne, sai zamanto wan Allah ya masa rasuwa, sai ka ga 'yan uwan yayan sun kasa riƙe maraya ko kuma sun kasa riƙe 'ya'yansa, sai ka ga yana ta shiga garari. Wannan anya a iya cewa zai haifarwa da musulmi ɗa mai ido?
Wallahi ba zai haifar ba, kuma ba watsi ake da su ba. Idan an bar musu dukiya ba a watsar da su. Sai ka ji mutum yana faɗan nasaba, ni ne ƙanin mahaifinsa, ni ne shaƙiƙinsa, don haka ni zan jibanci me?
Lamarinsa.
Lamuransa. Amma idan an ya zamo nauyi ne da ba a bar masa komai da zai gada ba ko da zai riƙe, to sai ka ji nasaban ma kamar ana ƙoƙarin me? Musunta. Mutum yana ƙoƙarin cewa kora ma wane me ba dan uwansa ba ne. Wannan kuma al'ada ce da take musulunci bai gamsu da ita ba, bai da ita ba. Shi jini jini ne. Akwai alaka ta jini, akwai alaka ta musulunci, akwai alaka ta makotaka, akwai alaka ta zamantakewa. Gwargwadon girman alakar, gwargwadon yadda dan adam ya kamata me ya ba da gudunmawa gurin tallafawa rayuwar 'ya'yan wasu. Shi harkar ta'awuni a musulunci dama ana yin sa ne saboda kai kanka rayuwar ta haka da ta 'ya'yanka ai bata kare ba. Tafiya kake.
Sosai.
To gwargwadon yadda ka tallafi 'ya'yan al'umma, to ai shi abin bashi ne. Wala gwargwadon yadda Allah zai baka me tallafi ga naka al'umma, ko da kana raye ko me ko baka raye.
ko ba
Saboda ka hidimtawar da zaka yi wa musulunci da 'ya'yan musulmai da kula da rayuwarsu da iliminsu da tarbiyyarsu, kamar wani adashi ne kake. Ko baka na zaga Allah ba zai wofantar da me da bayan ka ba. Allah zai kawo su ma wanda za su kula da naka, su tarbiyyance su, su riƙe su. To amma idan Allah ya baka damar da zaka taimake wasu baka taimake su ba, ka wofantar da me rayuwar kai kanka nakan ma baka gina musu me tarbiyyar da za su yi wannan, kana tafiya kai kanka lissafin ka ya riga me ya ƙare.
Gaskiya
Amma an ba da ilimi, an ba shi tarbiyya, an ba shi akhlaq, zaka ga ya san abin da aka yi. Zai zo rayuwa ya san magabata, ya san shari'a, ya san ubangijinsa, ya san annabinsa, ya san girmamawa, ya san tarbiyya, ya san kaza. Wannan shine abin da ya kamace mu. Saboda haka wannan ya saba tsarin addinin musulunci. Kana da dan uwan da zaka iya tallafarsa, Amma saboda ba a mutu an bar tarin mai dukiya ba, ba a ban makadarori ba, sai ka ji mutum yana a nemuwa ne.
Dukiya ba.
Sai ga iyayen Sai ga iyayen matan ne suke ta kokawa da yayan.
An neman kai ake da su.
Sai ka ga a kes ɗin karatu guda 10 a makaranta, takwas za ga iyayen mata ne suke zuwa.
Sosai.
Wala wasu ma iyayen ba su mutu ba maza. To ina kuma ga wanda iyayen me suka mutu? Sai a ce ai kanin mahaifin ne ya ki kula, a kanin uba ne shi ya ce ba zai iya ba, ai kaza da kaza, an ce an ban musu kaza, a cire a cikin kaza ɗinsu a kula da su. So wannan ri'ayar wani shi ke zubowa da kansa girman da addini ya riga me ya bashi. Shi ƙarfin nasaba musulunci ya riga ya tsatsara shi. In ba wani akwai wani, in ba wani wani ne majibincin lamari, ko ya tsada yake addini. To bai kamata abin da shari'a ce ta baka cewa kai zaka jibinci lamarin abu ka guje shi ba. Illa iyaka ai shari'a ba za ta dora ma abin da kai ma yafi ƙarfin me kudaraka ba.
Gaskiya ya fi ƙarfin ka ba.
Za ka yi ne iya gwargwadon abin da Allah me ya sare maka, ko ba haka ba?
Ya dora.
Tunda dama an san ba naka ba ne, dan uwa ne. To a fuskar zumunci da fuskar taimako, iya abin da Allah ya sare maka, in ka sauke wannan nauyin to ka fita a gurin me?
A gurin Allah.
Ka fita a gurin Allah. Amma an kawo fantar da wannan, to gaskiya zai zamo sabawa addini ne, kuma musulunci bai da irin wannan ɗabi'un na gudun yan uwa ko wofantar da su ko kuma rashin shiga cikin me Lamuran su, wanda a ƙarshe za su ƙara zuwa ne su gurɓace, su koyi ɗabi'u wanda suke me mara kyau, kuma su ci gaba da cutar da al'umma da zamantakewa da rashin zaman lafiya da makamantansu.
Lamuran.
So da haka gaskiya wajibi ne ga dukkanin al'umma kowa ya san cewa me Allah ya ɗora masa. Kai ma rayuwar bata ƙare ba, baka san kai da 'ya'yan wane ne me zai riga wani ba.
Zai riga
To shi sa kamata jini tudan irin abin da kai shine abin da za ka riska ko za a yi maka, ƙwarai da gaske.
Za a yi maka. Na'am. To malam, a ɓangaren ilimi za ka ga wasu marayun in ba su je makaranta ba, musamman makarantun islamiyya da na zamani, sai su ce iyayen sai su ce babu halin saka su a makaranta ne. Akwai wata gudunmawa wadda a iya cewa malaman makaranta tun daga matakin makarantu na zamani zuwa na islamiyya suna bawa ɓangaren marayu?
Shi ma wannan yana da alaƙa da fahimtar mutum da maraici. In kana shugabancin wannan misali makaranta ce, ka san shari'a, ka san maraici, ka san ladan da Allah mai ya faɗa.
Zai
Ƙarshen da kanka za ka ware ka ce akwai gurbin mai Maraya guda kaza.
marayu.
Akwai makarantu muna da su da yawa, wanda idan ɗalibi ma yana karatu a ciki sai mahaifinsa mai Allah ya mar rasuwa, kuma aka tabbatar babu wanda za su iya mai jibintar lamuransa, to makaranta ba ta kore shi ba ta ce shi kenan tun da yanzu ba za ka iya biyan kuɗi ba, tashi ka fita.
Ya rasu. ɗaukar
Sai ya zamo marayan mai makaranta ne wanda kada a katse masa mai.
Karatun.
Wasu kuma za ka kungiyoyi suke shigowa su ce da Allah ma da marayu a unguwanmu guda kaza gashi mun kawo, amma muna so makaranta ta ɗan yi mana mai wani ragi, za mu dinga biya musu mai rabi.
Wani kaso.
Alƙalli kaga su ma sun taimaka, makaranta ta tallafa.
Sosai.
Wasu kuma su za su ɗauki nauyin mai maraicin gaba ɗaya. To abin duban anan shine kowa ya iya yinsa. In ni shugabanci nake wannan gurin na ne, makaranta ta ce, to mene wa maraici daga 'ya'yan da suke ciki da wanda suke makotaka da makaranta ga wanda suke 'ya'yan al'umma na gari. A ni mawadaci ne, ba makarantar ce da ni ba, amma na da arzikin da zan iya mai kula da ilimin mai ya'ya.
Yara,
To sai ga mutum nawa zan iya tallafawa, guda kaza ku je makarantar da nawa ne kuɗin ku na biya, wannan na ɗauki nauyin karatun ku kaza, wannan kaza, wannan kaza. Kaga wannan kenan. In mukami nake da shi na siyasa ko na sarauta ko na wani ofisoshin gwamnati, shi ma me na warewa Allah da shari'a da maraici a ɓangaren abin da me da Allah ya ban. To kaga wannan ya danganta da imanin mutum da iliminsa da kuma yadda da cewa eh, ya yadda in ya taimaki maraicin ma ya yi imani da wancan nasoshin ko ji yake abin kamar labari ne. To gwargwadon imanin dan adam da yaddarsa da Allah da manzo Allah, zaka gwargwadon gudunmuwan me da zai bayar kenan. Da haka wannan tsari ne da yake da muhimmanci. Ko dukiyar zakka ka ware ka salwantar da ita ko ka tafiyar da ita a gurin maraici da ilmantarwa, ya halatta addini. Ibn sabil, kamar yadda muka faɗa a farkon muƙaddiman mu, tunda yanzu ai babu wata hanya ta ɗaukaka addinin Allah sama da ka ba al'umma ilimi.
Gaskiya sosai.
Idan babu ilimin, ai ba abin da ɗan adam me zai, sai a zo a yaƙi zuciyarsa, a yaƙi tunaninsa, a je a hulla shi wani guri ma da ba zai iya fitowa ba, ya riga ya halakar da me rayuwarsa. In kuma mutum ya gama halakar shi ma ƙoƙarin halakar da me Da wasu yake.
wasu yake.
Amma aka ceto shi ma zai ceto wasu me al'umma. To ta hanyar ilimi ne. Idan babu ilimin nan ba abin da zaka iya yi.
Gaskiya.
So da ta hanyar shari'a da sanin Allah da kaza shine za ga wani ya san kansa, ya san ubangijinsa, ya san addininsa, ya san abin da yake nasa, ya san abin da me ba nasa ba, ya kiyaye abin da yake haƙoƙinsa, ya nisanci abin da me ba nasa ba da abin da suka kama da wannan.
yake ba nasa ba.
Na haka abu ne mai muhimmanci a samu ta'awuni, a samu kafalatul aitam, samu wani kundi da zai dinga kula da sha'anin mai marayu, musamman marayun da ba su da wanda za su iya mai Tallafa musu muke magana akai. Ba akwai marayan da yana da halinsa ko an ba masa abin da zai Yau to kaga wannan kaga shikenan, shi da halin da zai, amma wanda ba shi da hali, ba shi da ɗaka, ba kudura, to ya kamata a samu ta'awuni, al'umma su daina rufe idaniyansu kawai ka ɗauke naka caf ka wuce makaranta, ka tsallake 'ya'yayen mai al'umma, kuma ka ba su suna makotaka da gidajenka, in kuma sun da su ƙara haɗuwa da me, kaga an yi ba yau.
Wani marayan ma, malam, shi zai iya taimako.
Amma an samu kowa ya sami ilimi, ya san rayuwa, barna za ta ragu, ta'addanci zai ragu, rigingimu za su ragu, za a yi maganin shaye-shaye da dabbanci da shauran abubuwa da baɗala, za ga an samu sauƙin sa a cikin al'umma.
Na'am, to malam, mu ɗauki wannan batu wanda shine na ƙarshe a cikin tattaunawar tamu a cikin shirin daren Juma'a. Yanda za ka ga akwai kowace jiha ko kuma kowace ƙasa ko kowace al'umma, za ka ga suna da gidan marayu. Ya yanayin tasirin kula da marayu a gidan marayu da kuma wanda gwamnati take ɗaukan nauyi da kuma cikin al'umma?
To ai shi ɗa dama kaga na farko uba aka ɗora wa haƙƙin kula da me rayuwar ɗansa, cinsa, shansa, wurin zamansa, iliminsa. Sai uba ya faɗi ya mutu, to sai a ce wa yake bin sa? Ko sai aka zama ɗawaye gari babu uban, ba wakilin uban, ba ɗan uwan uban, ba kaza. To ita kuma gwamnati ita take zama uba na kowa.
Sosai.
To shine hikimar zaga sai a ware 'ya'ya zuwa me wannan guraren, kuma su ma dai a can ɗin da wannan abubuwan da muka lissafa shi ake ƙoƙarin sa musu, a ba su me ilimi, a kula da me lafiyar su, a ba su kaza, a ɗora musu akhlaq na addini. Saboda idan an bar su kamar da nake faɗa maka, suka ci gaba da me fantsamuwa a gari, ba su samu wa'ancan kulawar ba, illa dai da ake ambatawa shine abin da zai haifi. So da haka kowa ya iya yi. Misali a gidanka za ka iya kula, ai wani ba ma ɓangaren wurin kwana ya rasa ba, ilimin ya rasa da inda zai zauna, kaga ilimi yake buƙata, tallafa masa. Wani da sutura yake buƙata, tallafa masa. Wani matsalar kaza. To kowa ya kalli abin da zai. Ita gwamnati in an tafi mataki na ƙarshe ne hukumomi a tsarin addini akwai wannan, sai zama a cikin baitul mali a ɗauka a kula da rayuwar wa'annan al'umma ɗin, tunda mutane ne 'yan ƙasa, kuma tsarin musulunci ya da cewa me a cikin dukiya ta ƙasa a kula da irin wannan, domin ƙasa ta samu nutsuwa, al'umma ya zama kowa ya samu abin da yake so. To kafalar hawa hawa ce, wani za ka iya ta kawai ka taimaka masa da iliminsa, wani sutura, wani kuɗin makarantar ne ma matsalarsa, a wani kuɗin mota ne ma ya je makarantar zuwa da wani kayan littattafan karatun ne mai ba shi da su ko. To idan aka samu ta'awuni, kowa da irin abin da zai, alal musi ya qadru wa alal muqtiri me qadru, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ko illa wus'aha, kuma kowa Allah zai masa kayya, aljaza'u min jinsil amal, haka shari'a ta ce.
Na'am, to muna matuƙar godiya malam a cikin wannan shiri da muka tattauna na daren Juma'a, wanda a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen shirin. Menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma domin ganin sun ƙara shiga cikin lamuran marayu?
To a saƙon na ƙarshe dai ƙara maimaici ne akan abin da muka faɗa a baya. Shi kafalatul yatim ko al'aitami wani aiki ne da yake da gagarumin lada. Na farko, Allah zai yaukaka arzikin ɗan adam a duniyance ma, a duniyance kafin a kai ga wancan matakin da yake na alkiyama na makotaka da annabi ko kaza. A duniyance duk abin da ka fitar a dukiyarka ka taimaki maraya da shi, to wannan karuwa ce ba raguwa ba ce. Amma a zahiri ne za mu kalla a ce ka ragu, amma duk wanda ya san shari'a ya san Allah, wannan Allah zai ninka maka ninkin ba ninkin me abin da ka bayar. Saboda haka kowa ya fito ya yi taimako gwargwadon abin da Allah ya bashi. Kar ka zamo za ka iya taimako da dukiya ka ce addu'a za ka yi, ba za ta yi tasiri ba.
Gaskiya sosai.
An gane, kana da kuɗi taimako za ka yi da kuɗi, wannan da ƙarfin ka kai taimako da ƙarfin ka, wannan shawara ka ba da shawara. Amma ba daidai ba ne ina da kuɗin da zan taimaki al'umma sai in ce bari an musu addu'a Allah ya kyauta. A kowa da jinsin abin da Allah ya bashi. Wa mimma razaqnahum me yunfiqun, shine kaidar addinin musulunci. Ni ƙarfi kawai nake da shi, ga wani mai rauni sai in taimake shi da ƙarfi na. Ni ilimi nake da shi, ga wani jahili sai me sai in ilmantar da shi. A ni likita ne, ga mara lafiya bai zai iya samun kuɗin da zai ga likita ba, in tallafe shi da wannan harkar lafiyar da me da Allah ya hore min ita, ba kawai an bani ne ni kaɗai me in amfani da ita ba. Saboda dukiya ba iya taka bace, ilimi ba iya naka ne a matsayinka na malami ba, ƙarfi ba iya naka ne a matsayinka na mai, ai Allah ne da yake ba da shi. Da ya so sai ya cire bai baka ba. In dukiya ce sai ya ɗauke ya hana ka, in ilimin ne nawa ne ba a ba su ba aka baka. To min ma razaqnahum yunfiqun, kowa ya dinga ciyarwa daga jinsin abin da Allah me ya azurta shi, ya taimaki addinin Allah, ya taimaki saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana muwafaqa. Assalamu alaikum.
Amin amin. To duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na daren Juma'a a wannan makon tare da ni Safiya Haruna Kutama. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo da talabijin na Mahasa, sai kuma malamin da muka kasance da shi, Malam Awaisu Ashiru Suleiman. Da haka muke cewa a biyo mu mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin na daren Juma'a. Bisalam.